Bomai Youth Organization muna ruling ɗinta under Zone B ne. Ita ne ƙungiya ɗaya tilo a Yobe wanda ta iya cire kuɗinta ta yi wani empowerment a Yobe, a matasan Yobe da al'umman Yobe. So wannan kuma yana nufin cewar mu mai girma Sanata Bomai mun zo mu nuna mar cewar ya yi mana a first tenure, mun gani, mun yi haƙuri. Second tenure ya zo shi yana yi, babu wani abu mai amfani da ya taka. Sai tenure na uku da yake ƙoƙarin tafiya, tenure na uku kuma gwamna yake so ya tafi. To a sanata ma ka gaza, ina ga gwamna? Mu dai a tafiyar nan ba za mu yi wanda mu ba mu isa mu ce kaza a yi amfani da shi ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf.
Abu da ke tafe da ni shine na zo in tabbatarwa da al'umman da suke ƙarƙashi na cewar daga yanzu mun dakatar da tafiyar Jani Talau.
Al'umma, wani al'umma kuma wasu tafiya?
Al'ummar da suke ƙarƙashina na Bomai Youth Organization, wannan tafiya ne ta mai girma Sanata Ibrahim Muhammad Bomai, sanatan da ke wakiltar Yobe ta Kudu. So mun zo mu tabbatar musu da cewar ina son tabbatarwa da al'umma na cewar mun ajiye wannan tafiyar, ba wai kuma hakan yana nufin mun fita daga jam'iyyar APC ba ne. Mu dai mun ajiye tafiyar shi Sanata Bomai.
Me ya faru, me dalili?
To dalili shine, dalilin da ya sa muka ajiye wannan tafiyar ba don komai ba saboda muna cikin wannan system ɗin for long. 2019 da mu aka yi hidindimun siyasan nan, ƙarshe aka zo aka ba mu haƙuri akan ganin cewar abubuwa ba su miƙe ba da sauransu, mu yi haƙuri mu ci gaba da tafiya, abubuwa masu kyau suna zuwa insha Allahu. To mu kuma dama wakilci ne mu ma a ƙarƙashin muna da ƙungiya ne, ƙungiyar mu nan na Bomai Youth Organization ba wai iya Ngelzarma ba ne. Mutane suna ganin kamar suna bearing ɗin under Ngelzarma ko Funai, ba wai iya Ngelzarma ko Funai ba ne. Bomai Youth Organization muna ruling ɗinta under Zone B ne, kamar yadda yake ruling na Zone B as a senatorial district, to mu ma muna under wannan senatorial district ɗin ne. Muna akwai Funai, Fika, Potiskum da Nangere. Wannan ƙungiyar ita ne ƙungiya wanda kafin a je da nisa ma ita ne ƙungiya ɗaya tilo a Yobe wanda ta iya cire kuɗinta ta yi wani empowerment a Yobe, a matasan Yobe da al'umman Yobe. So wannan kuma yana nufin cewar mu mai girma Sanata Bomai mun zo mu nuna mar cewar alhamdulillah mu mun ajiye masa tafiyansa ba don komai ba saboda mu mun ga ba za mu iya wannan tafiya ta Jani Talau ba.
Eh, wai misali duk aikace-aikacen da yake yi, dama ba kun kafa wannan ƙungiya bane domin ku tallata shi ya zo a zaɓe shi ya yi wa al'ummar da yake wakilta ayyukan da ya dace na ciyar gaba? Kuma gashi yanzu yana yi, duba da cewa ana ganin ya haskaka gari, ya yi abubuwa, ya kawo ci gaba da dama. Dama ba nan ne burin naku ba?
To mu jama'an mu ba iya sola muke buƙata ba. Yanzu kamar irin sola da yake yi mana, aikin sola da yake yi, ai ba iya sola muke da buƙata ba. Mu yanzu muna kwana ba ruwa ma a garurrukan mu. Muna kwana ruwa kamon ya gagare mu. Wanda yanzu haka in abun da bai kai ya kawo bai, just a Ngelzarma za ka ji ana kiranka a waya ana cewa guri kaza an yi kaza, an yi kaza. Abun da bai kai ya kawo ba na kamar ruwan sha a ya gagari mutanen da suke kamar Ngelzarma ko kuma wani yanki irin su wannan Daura da sauransu da su Damagu, ya zama wai ruwan sha ma ya zama abin da ya zama.
To wannan baka ganin cewa aiki ne maybe da ya ta'allaka akan gwamnatin jiha da ciyamomi, shi kuma wakili ne na majalisar dattijai, ƙudure-ƙuduren ku zai ƙoƙarin karewa a can majalisa?
To ƙudure-ƙuduren namu da yake ƙoƙarin karewa, ya kama akwai abubuwan da ya kamata a ce irin wannan abubuwan minus problem ɗin nan ya kamata a ce duk mun wuce su. Ya kamata a ce yanzu a matakin da mu muke ciki a ce ya kamata a ce mun wuce wayannan layukan. So
Yanzu idan ya kira ku ya zo a zo a zauna, kana ganin kenan za ku da ku ci gaba da tafiya ko kuwa?
A'a, mu mun haƙura da tafiyar ba don komai ba saboda wannan tafiyar mu muna ganin cewar mu 'yan siyasa mu muke da hurumi a cikin siyasa, to amma tafiyar muna ganin kamar ita kawai tashi ne da shi da 'yan uwansa. Saboda yanzu siyasa, in kana siyasa, ni ɗan siyasa ne, ba wai in je in ɗauko ɗan uwana in zo in saka shi a harkan siyasa ba. Ɗan uwana wannan relation ɗina da shi daban, a ɓangaren siyasa kuma daban. Ɗan uwana ya zo yi kaka gida ko kuma wannan yara na da sauransu.
Wannan ɓangaren siyasa ne. Shi yanzu kamar ana magana na siyasa yanzu haka, mu da muke da jama'a, mu da za mu fito da iyalanmu da 'yan uwanmu da waye da sauransu da jama'ar mu, mu sa su zo su yi a lokacin da su ma suke buƙatan abu, ai ya kamata a taimake su. To mun yi ƙoƙari mu tura nan, mu kira nan, mu ya kai ya kawo, mu kira mutumin nan a waya ma baya ɗauka. To mu kuma muna wakiltan wannan guri, muna tare da al'umman nan, muna kullum mu ce musu kaza, mu ce musu kaza, wani abun mu za mu ɗauka mu yi a jikinmu ma. To mu shine hakan da muke gani, tunda ya yiwuwar akwai yiwuwar cewar mu wannan tafiyar ya yi mana a first tenure, mun gani, mun yi haƙuri. Second tenure ya zo shi yana yi, babu wani abu mai amfani da ya taka. Sai tenure na uku da yake ƙoƙarin tafiya, tenure na uku kuma gwamna yake so ya tafi. To a sanata ma ka gaza, ina ga gwamna? Baka iya gamawa da sanata ba, baka iya riƙe mutanenka da kai tafiya da sunan tafiyar sanato ba, ka tafi maganar gwamna. Gwamna ai
In ya je can kamar zai iya gyarawa?
Ba ma tunanin ya bai gyara a sanata ba zai iya gyarawa a gwamna, saboda abin da ya sa na yi maka wannan maganan, shi tafiyarsa wai sai kana tare da sai ka bi ta wani, kai yanzu ka fi wakilan nashi ko kuma ka fi 'yan siyasan da suke ƙarƙashinsa sanin siyasan ma, saboda su yanzu haka watakila a ƙarƙashinsa ma suke koyan siyasan, tunda shi mai gidan nan namu da ni na san ba ɗan siyasa ba ne ko a dama. To amma kuma mu da muka tashi cikin siyasa mun san dai mun san abin da muka sani a siyasance, amma wai sai dai ka bi ta ina, ka bi ta ina, kuma abubuwa ne wanda ana yin sa ba bisa tsari ba, ba bisa adalci ba, wanda yanzu kamar ana maganan kyaututtukan da ya ba da na matasa na miliyan miliyan da ya ba da, duk wannan ba laifi ba ne, amma kuma akwai abin da ya kamata ka rinka fahimta. A lokacin da yake ba da wannan kyaututtukan, akwai waɗanda a baya an ba su mota, an ba su kuɗi, sun je workshop, an ba su kaza, an ba su kaza, amma kuma yanzu still an zo an ɗau kuɗi an ƙara musu kamar irin na miliyan miliyan ɗin. To duk wannan ba laifi ba ne, so amma ya kamata, bai kamata a rinka samun warayya ba in ana irin wannan, ka gane? So duk irin wannan abubuwan ne yasa muke wannan maganganu a kai.
Yanzu misali, da ku da al'ummar ku, ina mafita, ina aka dosa?
Mu mafita shine a yanzu mu ma za mu iya, ba wai sai lalle shi ba, mu ma za mu iya. Sannan kuma mu ba dan inda dan shi din ne ma mu da za mu fita a fatin. Mu muna tare da mai girma Honorable Mai Mala Buni, Executive Governor of Yobe State, gwamnan mu kenan. Wannan dalilin da ya sa abubuwan nan ma muke dan kawaici kawaici kawaici, saboda muna tunanin gwamna, duk wani abin da muka yi ba ma so gwamna ya ji, ko kuma gwamna ya ga ba mu kyauta ba, ko kuma gwamna ya yi wannan, saboda mu gwamna mun san yana son mu. Duk wani aikace aikace yana ƙoƙari a kai, duk wani abu na problem da muke dan shiga, wannan gari kaza akwai problem kaza, gwamna yana ƙoƙari ya ga yayi. To shine dalilin da yasa mu za mu iya ajiye Bomai, mu kama kafar gwamna mu tafi, gwamna ya kawo mana wanda yake so mu bi shi. Mu dai a tafiyar nan ba za mu yi wanda mu ba mu isa mu ce kaza a yi amfani da shi ba. Abin da nake so mutane su gane yanzu, wannan tafiyar da muke yi, mai girma Sanata Ibrahim Bomai ya san mun masa hidima. Wannan ƙungiya ta Bomai Youth Organization ita ne ƙungiya guda ɗaya tilo wanda ta yi masa aiki, ta masa abubuwa da kuɗinta. Babu wani wanda ya taɓa taimakon ƙungiya ko al'ummar ƙungiya. Kuma shi wannan maganan da muke ta yi kullum, muke ta nanatawa, muke yi mar, mu kira shi a waya mu nanata mar, ya kamata a yanzu ne ya kamata a gyara tafiyan nan, a yanzu ne ya kamata a gyara tafiyan nan, saboda mu muna hango mar guri mai kyau, muna hango gurare masu kyau kyau, amma kuma shi yana tunanin kamar cewar shi ma zai iya ko shi da al'ummansa za su iya. To shi yasa muke so mu ajiye mar wannan tafiyan, ba wani abu ba ne. Kuma kaga shi mai girma gwamna, mai girma Sanata Ibrahim Muhammad Bomai, wani dalili da zai sa dole ma mu haƙura da shi shine yana da ƙarancin kulawa da al'ummansa. Al'ummansa da suka yi mar wahala, abu ya faru da su, ko na mutuwa ko na ciwo ko na ziyara, wanda dai ya kamata lokaci zuwa lokaci ya ɗan ziyarci al'umman da suke tare da shi ma baya iyawa. So wannan dalilin yana daga cikin dalilan da duk muke yasa muke so mu ajiye shi, ba don komai ba saboda in mun ajiye shi za mu kawo wanda in Allah da zai duba problem ɗin mutanenmu, wanda zai duba problem ɗin al'ummarmu, ya yi mana abin da ya kamata. To saƙo na ƙarshe a nan shine za mu yi magana akan matasa. Ina jan hankalin matasanmu na jihar Yobe da al'ummar da muke da akan Idan za ku yi tafiya a siyasance, ku ɗauko mutum mai nagarta, mutumin da ya san darajarku da kimarku, mutumin da idan za ka yi ma'amala da shi ba wani abu ba ne zai sa hakan ba zai kawo wani ko makamancinsa ba. So mu muna ganin gaskiya shi wannan mai girma sanata ya gaza akan wannan. Kullum burinmu muna so mu ga ya za mu kauda bambance-bambance da ake samu a lungu da saƙo da na jihar tamu da muke da.